Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu yi weekly review ɗinmu ne akan pairs ɗin da muka saba. Wannan S&P 500 ce, kamar yadda kuke gani, S&P 500 ta dawo cikin wannan discount array da muke da shi, wannan fair value gap ɗin. A nan gudun wannan Friday low ɗin nan an zo an yi sweeping ɗin shi ranar Talata. A ranar Alhamis aka zo aka sweeping ɗin shi aka juya. So muna expecting market ta juya daga nan gurin, kamar yadda na yi analysis ɗin last week. Market za ta ɗauka daga nan gurin ta juya ta ci gaba da tafiya. So muna expecting market ta dawo cikin wannan fair value, inverse fair value gap ɗin. Muna da nan volume imbalance, sannan kuma muna da wannan order block ɗin. Sannan kuka duba daga wannan range ɗin zuwa nan, za ku ga still market ɗin tana cikin. So bari mu je kan US 100. US 100 ita ma tana discount wannan ɗinta. So market ɗin tana tafiya ne kamar yadda S&P 500 take tafiya. Ita ma ta dawo cikin wannan fair value gap ɗin da muka saka mata a cikin discount. Bayan ta dawo cikin fair value gap ɗin, muna expecting market ta juya daga nan. Amma abin da nake so ku gani a nan gurin, mun samu SMT divergence. If possible muka samu break of structure a nan gurin. Saboda S&P 500 ta ɗauki wannan Tuesday low ɗin a Thursday, ita kuma US 100 ba ta ɗauki wannan low ɗin ba. So muna expecting market ta juya daga nan gurin. Still kamar waccan, ita ma muna da volume imbalance a nan, muna da wannan order block ɗin. So muna da kuma inverse fair value gap, sannan muna da wannan liquidity void ɗin da ba a zo an taɓa shi ba. So bari mu je pair na gaba. Wannan Euro USD ce. Muna Euro USD kamar yadda muka lissafi tun a last 2 weeks, bayan an ɗaukar mana wannan high ɗin, next draw liquidity da muke da shi shine wannan high ɗin. So market ta yi purging wannan high ɗin da wick. We expect market ta dropping into wannan fair value gap wanda yake cikin. In ka ɗauki Fibonacci ɗinka zuwa nan gurin, za ka gani wayannan fair value gap ɗin suna cikin mai discount. So muna buƙatar market ta dawo daga cikin external to into internal kenan. An taking external, sannan muna buƙatar market ta dawo cikin internal, which is this fair value gaps. So if possible muka dawo cikin internal ɗin nan, za mu iya juya mu ci gaba da. So pair ta gaba, GBP USD. So GBP USD ba ta taking wannan high ɗin da kamar yadda yar uwar ta ɗauka ba. So muna buƙatar GBP USD ita ma ta yi balancing wannan fair value gap ɗin da yake cikin wannan range ɗin, which is ta yi balancing ta dawo cikin. Ka ɗauki Fibonacci daga nan zuwa nan gurin, za ga wannan nan zai zama maka discount area, discount ɗinka. Duk abin da ke cikin discount kuma ka san kana buƙatar market ta dawo gurin shi, sannan kai buy a wannan discount ɗin. Sai mu juya mu targeting wannan opposite liquidity kamar yadda muke da shi. So bari mu je gold. Gold, kamar yadda kuke gani, gold ta zo a final destination ɗin mu, ta yi sweeping wannan liquidity kamar yadda na saka, ta dawo ciki. Aka yi amfani da wannan inverse fair value gap ɗin kamar yadda kuke gani. Suka yi hunting all time high kenan yau. In tana kan all time high, so we expect market daga nan wajen. Okay. Daga nan muna expecting market, tunda ta bamu fair value gap, ta bouncing cikin fair value gap ɗin ya currently, ta ci gaba da tafiya high ko kuma ta dawo cikin wannan. It depend dai da akwai abin da market ta yi deciding ko kuma da fundamental ɗin da suke fitowa cikin wannan week ɗin da muke ciki, week ɗin da za mu shiga. Shi zai determine mu ga me za mu samu nan gaba. So in kun daɗin wannan videos da muka yi muku kuma analysis da muka yi muku kan wannan pairs ɗin, ku dropping pairs ɗin wanda za mu yi muku dropping ɗin shi insha Allah a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Allah ya kai mu. Na gode.